قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Fatawa, shirin da muke gayyata muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin matar babban malam, wato Sheikh Abdul Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam, na sake maka maraba cikin shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko malam, muna ba masu kallo haƙuri kasancewan shirin bai zo a kan lokacin da aka tsara ba. Kafin mu je kan tambayoyin da suka turo mata WhatsApp, malam, za mu ba da minti 2 zuwa 3 domin jan hankalin mu baki ɗaya da masu kallo kan wani abu zai amfani da mu bi
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan wa Allah da ikonsa ya kaddara mu bakake, ya kaddara zama mu a nan irin wannan area na duniya, kuma ya zabi Nigeria da ikonsa. Nigeria zama babban kasa wanda Afirka suna bas da wani iko shi da ya abin da Nigeria ta tafi da su. Nigeria ta zama shugabannin, ta zama shugaba da jagora duk Afirka bakake, inda Nelson Mandela ya ishara kai shugaban Afirka ta Kudu da. Allah da ikonsa shi haka ya tsara. Saboda jagororin Najeriya shi zai sa Afirka su samu saiti da ci gaba na ilimi da wadata arziki da fasaha. Koyaushe Najeriya ta kauce hanya ta koma hanyar shiririta, to zai shafi Afirka baki ɗaya, bakake baki ɗaya.
Subhanallah.
Allah da ikonsa shi sa da ya tashi shi Najeriya ta zama mai girma kuma da yawa a wajen bakake. Gari ne mai girma kuma da jama'a kuma da duk abin da Allah yake ba kasa Allah ba Najeriya domin ya zama shugabanci na ƙwarai. To wannan abubuwan da suke so su taba Najeriya, muna kira ba zan fasa ba. Shugabannin namu su haɗa kansu da ciyawa da masu arziki da masu fadaji da sarakuna, iyayenmu da malamai, a nemi mafita zaman lafiya ƙasar nan. Bizat arewa muna fada na man wasa ne, ba zai kyau an ci gaba da wannan tafiya. Kuma wannan baya buƙata zancen a tara na ci mutunci shugabanni ko sun iya ko ba su iya ba. Abu ne laifin mu ne, laifin ya shafe mu na sabo saba ma Allah muka yi. Allah ya intika mai Allah, Allah yana kama mu ne. Laifi na kama Allah, Allah yake kama mu. Wannan nasaran bai zai yi ba shan kuma ga Allah. Wannan nasaran bai zai ba shan yi tuba. Wannan nasaran bai zai ba shan tarbiyyanta da 'ya'yanmu, shan daina zalunci a ban kasa. A samu nasara. Muna kira a nan arewa, Allah ya ba mu shugabanni na jami'an tsaro, manyan mutane masu mutunci da sarakuna masu faɗaji da malamai da 'yan kasuwa masu mutunci da tajigawa, a hada kai a nemo ma Afirka, a nemo arewa mafita. Kar wani tsammani cewa shi ya zo ko mai mulki ya zo shi zai ci nasara inda ba hada kai an gyara ba. Mulki mutum shi kada ba zai yi ba, mulki na jama'a ne. Sa abubuwan da suke faruwa yanzu, Neja da sauransu da Sokoto da abubuwan hanyar Abuja, an ci gaba da yin sa, to abin ba zai kyau ba, ba zai kyau ba. Ana riga ana bin hanya daga baya sha bi jirgi ma, saboda abokan gaba suna da yawa. Sha waye gari motsi ma ba za mu iya ba. Yanzu noma, wanda zai je ɗauki noma yanzu a waje su Neja zuwa Sokoto tashi hankali ne. Hanyar Funtuwa zuwa Kaduna da zuwa tashi hankali ne. Manoma ya za su yi kansu a kama su, zuba da gini ya wuce iyaka. To inda a tattauna a gani, shin karan sojoji za a yi ne, ko train za a yi ne, ko me ya faru dai a san yadda za a yi. Amma shirun nan da ringa zuba ma shugabanni ido, wannan ba daidai ba ne. Muna kira iyayenmu mata da dattijawa da tsofaffi da duk wanda ya azumi Litinin da Alhamisi, addu'a Allah ya ba mu kasa mu zaman lafiya. A ringa addu'a lokacin da Allah ke karɓa addu'a, da lokacin kashe 3 na dare a yi addu'a. Kuma kar wani ya ringa jin daɗi cewa wasu shugabanni suka kasa. Wallahi duk wanda ya doki abun kamar siyasa ce ko kasawan wasu ne, to wallahi bai san yadda abun zai kare ba. A yarda cewa ko da shugabanni suna laifi, haka nan Allah ya kaddara mana wani halin da muke cewa yana so ya wuce iyaka. Muna roƙo Allah wanda muka kira su ji su. Malam, arewa mu muke da sojoji wanda sun gama aiki suna zaune, masu hankali, masu ilimi, wanda sun san strategy na yaki, suna muna da su. Muna roƙo shugaban kasa shi mai dan sassauta, ya tara 'yan wansa da kanninsa da suka yi mulki da suka yi sojoji da, a tattara su a nemi shawara san hanyar za a fito da kasa.
Ya salam. Na'am.
Malamai kuma su tashi a tsaye da iyayenmu mata da maza da shugabannin, a tashi a addu'a dare da rana. Na Allah ya kawo mu zama lafiya wannan kasa mai albarka.
Amin.
Da Najeriya jagora ne, ita tana jagora al'umma ce wanda Allah ya yarwata su yanzu Afirka. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Allah muna roƙonka, mun yi tuba inda wani abu muka yi, ya Allah aka kama mu, Allah mun yi tuba, Allah mun daina. Kuma inda wasu kuma da suke so su rushe kasan, Allah ka fi ƙarfin su, ka san su, ba abin da ya gagara gare ka. Muna tawassul da sunayen ka kyawawa da kaunan da muke ma'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kai maganin waɗannan mutane.
Amin.
Aka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah saka da alkhairi mal, Allah ya zama da kasan mu lafiya. Masu kallon mu, shirin ya zuwa mu kai tsaye ne kuma layin mu abu da yake za ku iya kira domin yin tambayoyin ku. Mal, akwai tambayoyi da suka zo mana ta WhatsApp, za mu fara da su kafin masu kallo su fara kira. Malama Safara wata ce, salamu alaikum malam, ina malam fatan alkhairi. Tambaya ta ce malam, mijina ne suke na saki ɗaya, bayan sati ɗaya ya ce ya mai da ni, amma ban amince ba, sai ya ce ina tafiya da auren shi ne a kaina, ni kuma ba na fatan komawa inda yake. Shi malam, ina da laifi?
E, baki da wannan iko.
To.
Ya ce mai da ke kai kika zama matansa, ko ka yarda ko kar ka yarda.
Na'am.
Saboda haka ji ne asara. In kina gan ba ki son aure, to a je kotu, a yi kotu musulunci, a yi abin da ake kira hul'i.
Na'am.
A je kotu tantance abubuwan da yake maki ba daidai ba, na sha ya hul'i, ki fansa da kanki.
Na'am.
Mace ta gaji da mijinta, abin da tana gan cewa ba soyayya, ba ƙauna, ba so, a ba fushi take ta zama gida ba, saboda auren shi sa ka kulla. Akwai shugabanci.
Na'am.
Saboda kan kin ga ba ke son sa, soyayyan baya abin nan, to akwai hanyar da Allah ya ba mata, shine hul'i.
Na'am.
A je kotu musulunci a bincika a gani me aka yi ma ne, inda kina kan daidai shi a rushe auren. Amma kin ce baki yarda ba, baki da wani iko. Baki yarda ba, yanzu muna zaune, mace ta gani dama ta kwashi kayan ta ce bata yarda ba. Ya auren bai zama wasa kenan. Akwai dokoki mana.
Na'am.
Saboda yardan ka da shi, yardan ka da babu shi, matansa ne kai. Abu ɗaya zai cece ki. A je a tara al'umma a yi hul'i, a je iyayenki da iyayensa a ce ba ki son sa, a yi hul'i. Hul'i shine fansa da kanki.
Na'am.
Wannan shine abin da yake akwai.
Na'am, Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Ce malam, mun yi aure da mijina da yara har uku. Muna kwana tare da shi tun da muka yi aure, ba mu taɓa raba shimfiɗa ba. Yaranmu suna da ɗakin su. Amma yanzu mijina ya ce wai sai dai mu raba ɗaki da shi, na kwana da ɗaki na, shi ma ya kwana a ɗakinsa, saboda yara kar su ga muna kwana a ɗaki ɗaya, saboda maganan tarbiyya.
Malam, shin hakan da ya daidai ne?
Eh, bayan Allah, yara suna girma suna hankali, sha bar su haka don ana tare da ba za a gyara ba. Yanzu akwai hankali a ciki, yara sun fara girma, maza ku bukaci juna, wasu yaran kuma ba bacci suke yi ba. Kana gan daidai da malama? Ai ba wani abin tambaya ba ne, abu ne a ji tsoron Allah, abu ne a ji tsoron Allah. Yanzu yara girma suke yi, yanzu ina laifi a nan wurin tunda an saba suna yara kuma ba sa girma ne. Ko yara ma ana sa ba su a wurin makwancin su, ba na tana su kusa da ku a nan wurin. A nemi masu wuri ko a nemi a raba maku wuri, wannan shine daidai. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ce malam, ina tambaya akan ana bi na salloli. To malam, ya zan yi? Kuma ina jin tsoron ina so ranka amma wani lokaci sai in kasa. Ya zan yi malam? Wala bi salloli ne.
Ba gaya mana wani sallo ya aka yake bin sa, muna son mu ji. Kuma ya ike ramawa shi musamman magana za mu iya fada.
Na'am.
Da magana ce a dunkule ba mu gane shi ba.
Na'am.
Shi sallah ba rama shi da dalili. Kuma ya yake rama su muna son mu ji. Zaki mana magana mu ji ko ba mu yi.
Malam ta ce salamu alaikum, maman Khalifa ce daga Zandar. Ta ce malam ina godiya malam, ina muku fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Ta ce ina tambaya malam, wace addu'a mutum zai karanta idan yana da ciki Allah ya sauke shi lafiya? Allah kai malam gida lafiya.
Ba ware wani addu'a ba, amma abin da mace fada, mace za ta fada shine ta faɗi addu'a cewa Allah ya sauke ta lafiya, kuma ko da yarenta ne, kuma Allah ya sa abin da za ta haifa ya zama yaro mai albarka, yaro mai bin Allah da iyaye. Wannan shine ya kamata mutum ya riga addu'a, in Allah ya karɓa shi kenan.
To Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum malam, ina muku fatan alkhairi. Tambaya ta ana ita ce, zaka iya sadaqatul jariya a kan kanne ko yayu ko kuma mata ko kanwa ko kanwar uwa ko uba bayan iyaye?
Wannan shine raji.
Na'am.
Shine raji magana malamai wanda suka ce ba ma iyaye sadaka, ba ma sadaka shi dai iyaye, ba su wani dalili mai ƙarfi a kai. Ko da babban malamin Shehu Albani da wannan ra'ayi, ra'ayi marjuhi ne.
Na'am.
Sadaka za a iya ma iyaye, zaka iya ma malaminka, zaka iya ma yan uwanka, zaka iya ma kowa wanda kake tausaya masa kana da hawaye hali, a masa sadaka tijariya wanda zai zama masa wakfi a ranar tashin kiyama.
Na'am. Na'am.
Manzala sallallahu alaihi wasallam ayi ya wakfi a rayuwansa kafin mutu.
Na'am.
Kuma ya raba wakfin kashi uku ne.
Na'am.
Ya ma ahlul baitinsa da kansa da iyalinsa.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam ce ta ce na haihu ne amma jini sai ya zo ya ɗauke, sai na yi sallan azahar ko la'asar sai ya dawo. Ya matsayin sallah ta take malam? A tashi lafiya.
Ta take ta tambayan da yawa. Ta haihu zuwa yaushe gini ya ɗauke?
Na'am.
Kuma wani kalan gini ne shi ta mana bayani. Amma ta haihu gini ya zo daga baya ɗauke lokaci azahar, wannan maganan ya an takura shi da yawa.
Na'am.
A fayyace mana, bayyana mana yadda yake. Daga haihuwa shekara nawa gini, kwanaki nawa gini ya saya, kuma ya kalan ginin. Amma ta haihu kuma gini ya zo kuma daga bayan sallah za a za a fahimci wannan yaran. Ba fasaha cikin bayanin.
Na'am.
Na'am.
Haji salamu alaikum warahmatullah. Malam, mai hukuncin daga hannu idan an idar da sallah domin yin addu'a? Domin na ji an ce a sujada kawai an fi so a yi addu'a a cikin sujada.
Daga hannu yin addu'a bai tabbata ba hadisan da suka zo. Amma na ba akwai wuraren da Imam Suyuti ya ambace su wajen daga hannu ya kai wuraren 30.
Na'am.
Wannan baya ciki.
Na'am.
Addu'a da manzo Allah yake daga hannu an fada wuraren da wannan, amma a cikin sallan farilla akwai addu'o'i da a ciki ke sallah ciki yake, amma ba daga hannu. Ba ce shan daga hannu ake addu'a ba, akwai wuraren da ake addu'a ba daga hannu. To sallolin farilla din da akwai wuraren da akwai addu'o'i da yawa. Ba lokaci daga hannu ba. Farko dai lokacin tashahudi.
Na'am.
Na biyu.
Na'am.
Da kuma lokacin sujada. Lokacin da ake kuma an gama an yi salama, azkarin na suna haɗe da addu'a kuma.
Ya salam.
Duk waɗannan ba umarci mu daga hannu a nan wurin ba.
Na'am. To malam, wani addu'an yafi, na bayan sallah ko kuma na cikin sujada?
A'a, a cikin sujada da tashahhud shi yafi.
Na'am.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce falyataharra ma yujibu min addu'a.
Addu'a, na'am. To Allah ya saka da alheri. Ta ce malam, idan mutum ya yi sallar nafila, akwai wani askar ne da ake yi bayan ya gama, ko kuwa irin wannan askar da ake yi bayan sallar farilla shi zai yi?
Sallah sallah ne, nafila ba kallafa ma azkar tartibin ba. Amma saboda nafila za a iya azkar da yazkuru lala kulli ahyani. Za a iya yi azkar bayan an yi salama da sauransu.
Na'am. Ce salamu alaikum warahmatullahi wa barakatuh. Malam, mai wancan tambayar ne ta yi ƙarin bayani mai sallah. Ta ce malam, tun tana cikin lokacin da ta fara balaga ne, ta kai shekara 16, amma daga baya ta fara yi.
Ban gane ba. Ta yi
Wanda ta yi tambayan cewa akwai salloli da ake binta. So tun take bayani tun tana farkon balaga ne.
Shi ta bar sallah.
Akwai salloli da yawa da bata yi ba. To yanzu kuma ta Ta shekara 16.
Kamar shekara nawa? Zuwa shekara nawa ta tuna sallolin guda nawa ne?
Eh, ba ta yi tuna ai.
To yanzu wace rama tana rama su duka baki ɗaya?
Eh, shi take so ta yanzu za ta rama.
Tuba za ta yi farko, ba wanda ya kallafa mata ta yi ta rama su. Ta ajiye wannan magana da take, ta yi tuba, ba za ta sake ba. Don lokacin ita arniya ce. Ko sunan ta waye ne, ko ka ba ka haife ta lokacin da ba ta sallah, bai na na kufra shi ka ta rukusa, shine ra'ayin kauli.
Na'am.
Ta yi tuba, ta yi nadama, ta yawan yin nafilfili. Shi ne abin da yake akwai. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yadda ake rama sallah. Ya ce in mantuwa ko bacci ya doke ka, ka zo ka yi wannan shi lokacinsa, amma gangan ka bai sallah, ka zo kana rama, ba shi da wani abin nan. A yi tuba, yi nadama, ma yawan yi nafila.
Na'am.
Wannan shi ne daidai.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya kara mana lafiya tare da fatan alkhairi. Ce malam, tambaya da ita ce, yaya mutum zai yi zamantakewa da arne a ɗaki ɗaya?
Wa?
Arne wanda ba musulmi ba, ya za a yi zamantakewa da shi a ɗaki ɗaya?
Arnin da baya yaƙin ka, baya shiga hakkinka, za a iya kyautata masa.
Na'am.
Da mutum ne mai ya sami da ya kamata, kuma ka kyauta masa don ka gyawa shi zuwa addinin musulunci.
Na'am.
Wannan koyarwa na Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai matasa ba Yahuda wanda babansa makiyan manzo Allah ne.
Na'am.
Amma yaro yana hidima gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yayin da yaro ya rashin lafiya, manzo Allah ya tako zuwa har gidansa ya gaida shi. Shi ya musadafa da lokacin ajalinsa.
Na'am.
Yaro a nan ne Allah ya nuna kuduransa. Manzo Allah bai ce yaro komai ba. Uban yana kallon yaro, yana kallon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ajali ya kusa.
Na'am.
Shi babansa Allah ya masa bakinsa ya ce da yaron ibi baban Kasim.
Allahu akbar.
Shi yaro ya itirafi kalmar shahada, ba gushe ba kawai yaro ya bari.
Na'am.
Ya bari duniya. Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhamdulillah allazi anqadhahu minan nar.
Allahu akbar.
Gode ma Allah, Allah da ya kare shi da azaba Allah. Shugaban tarikai mu'amalansa da wanda ba sa musulunci mu'amala ce na musulmin da zama taba'a, ba za a ficina ba.
Na'am.
Ficinan Boko Haram da zuba da gini da suna karanta abubuwa yadda rayuwar manzo Allah ba za a yi shi ba.
Subhanallah.
Suna ɗauka cewa umirtu an ukatila nasa hatta ya shahadu, suna manta wasu ayoyi kuma daban. Akwai shugaban arnin da aka kama shi wanda sun taba kama sahabai, suka tama sahabai manzo Allah sun wulaƙanta su.
Na'am.
Shi manzo Allah ya sa musulmi suka kama shi, ana kira Sumama. Da shugaba ne kuma ina da wala'i da Qurayshawa.
Na'am.
Suka hada kai a kiyakiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah an kama shi aka kawo Madina. Shi manzo Allah ya ajiye shi a masallaci. Ina sa an daura shi a masallaci, shugaba ne, ana ba shi abinci, ana ba shi komai. Manzo Allah ya gama sallah sai ya ce malaka ya Sumama, Me zaka ce?
Allahu akbar.
Ya ce in ka kashe ni, ka kashe na cancanta kashe ni.
Na'am.
In kuma ka yafe mu, ka yafe ma, kuma duk abin da kake so a baka kuma za a iya baka. Duk maganganun da yake fadawa shi manzo Allah bai ci masa. A rana ɗaya manzo Allah ya ce kai ya Sumama, a kwance shi ka tafi.
La ilaha illallah.
To in ka karanta wannan hadisin da umirtu an ukatila nasa, ya za a yi? In manzo Allah ya ce tashi ka tafi yanka.
Na'am.
Bai ci masa komai ba, ce ka shiga addini ba, bai ce ka biya jiya ba, bai ce ka yi kuma, ya ce tashi a kwance shi tafi.
A nan Sumama ya tashi ya ce ku nuna mu wajen da za yi wanka, shi na shiga wannan ajiya.
La ilaha illallah.
To wannan haka ake so musulmi su fahimci da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da hikman da manzo Allah ya bashi. Allah ya samu dace.
Amin, Allah saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya wannan mu ansa shi. Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, gaisuwa da fatan alkhairi. Ya ce malam, idan mutum yana sallar nafila sai ya raka'a biyu sai ya miƙe bai yi tahiya ba, ya zai yi malam sallar shi?
Ya ci gaba, in ya kawo huɗu shi ya hada.
Na'am.
Ya koma kuma ya zauna ya salamu alaikum shi ya baji.
Na'am.
Wannan shine rajin kauli a magana Ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar. Baji ya tabbata sallan farilla kamar ya tabbata cikin nafila. A ba waɗannan hanyar ma masu tambayoyi.
Ok, to insha Allah. A control a buɗe mana layi wa masu kallo su iya kira insha Allah ta'ala. Malam ce tambayar ta biyu, mutum yana sallar nafila ya yi raka'a ɗaya, sai liman ya zo aka ta da sallah, ya zai yi malam?
Shi aji.
Ya gutsar sallah
inda an ta da kama. Don hadisi ya tabbata iza uqimat salat fala sala.
Illa al-maktuba.
Ba komai, shi ya bari abi yana da lada biyayyan da aka ce.
Na'am.
Ya bari wani ƙoƙari cika. Umarni da ya haɗu a bari ya fi maka alheri. Wanda ya cika yi shi kuma ya cika bari. To wa za ka yi wa? Shi na abin da yake akwai. Shi ya cika bari. Iza uqimat salat fala sala.
Malam, idan lokacin
Ai dan naka ne. Ka gane, iza uqimat a duba inda an ta da kama.
Wala tubtilu a'malakum.
Eh to ai bai ci karo ba. Wani istisna aka yi, togi ce aka yi.
Idan lokacin zai isa mutum ya
Ai iya isa na aka ce za uqimat, ba ka fi su fasaha ba, ka fi fasaha manzo Allah ba.
A'a.
Akwai lokacin amma ce iza uqimat aka kai da lokacin da za a bari. Aka kai lokacin da zaka bari komai mai Ne ko ni ga ne na faɗa ma.
Kawai mutum yana ruku na raka'a na biyu.
Shine daidai.
Wal arusa sallah mana.
Eh, iza uqimat sala.
Eh.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Mu ansa wannan tambayar ita ma.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, shi ma wannan ansa shi malam.
Na'am.
Da cikin tambayar suka zo ta ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi malam, da Allah ka ja hankalin iyayen miji masu sa ido akan matan 'ya'yansu, komai za a musu ba sa gani sai su ta surutu, sannan sai ta turo min yarinya kwana, duk abin da yarinyar ta gani sai ta faɗa ma ita uwar mijin.
Ke ma ki gyara askarin ka da su mana.
Na'am.
Ba ce mutum kirki shan abin kirki. Ba ce mutum kirki shan abin kirki. Ma dama ita tana yi ba daidai ba, ke ki daidai.
Na'am.
Tunda ita ne ta haife mijinki. To amma sha'anin mata wannan abu ya zama ruwan dare a nan arewa. Sha ga mace ta gama rayuwar aurenta kuma ta zo ta girka ginginta a ƙarƙashin 'ya'yansa na maza.
Na'am.
Ta ringa kishi da matan 'ya'yansa. Wannan asara ce da taɓewa.
Na'am.
Da kulla sharri a rayuwa akan 'ya'yan. Waɗannan rayuwa na bashi Allah ba ruwansa da wannan rayuwa na. Zo ka shiga hakkin iyalin 'ya'yan wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Wata na Habibu na zaune shi wani mutum ya zo an kai sa tashe.
Subhanallah.
Yana sai dawo da matansa. Kuma bayan ya yi saki uku bayan da za a yi.
Na'am.
Yarinya ce ta haihu. Ashe hidiman da miji ke mata bai ma uwan ba.
To fa.
Shi uwan ta umarci mijin wai sake ta. Sake ta. Tana cikin wanka ta fito ce ce sake ki. Daga ba kuma hankalinsa ya tashi. Ya za a yi da waɗannan mahaukatan duniya mahaukata? Allah ya samu dace.
Amin malam. Malam, za mu je hutu lokaci mun dawo sai mu daura insha Allah ta'ala.
To ba laifi.
Masu kallon mu kada ku nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutu lokaci mu dawo, ku kasance lafiya.
الجنة الخضراء بهاء قطفنا من نسائمها